Ina son ki.
Ashe dama akwai wani rana da za a furta min da in sassauta wannan ɗauri da na yi maka na ƙaunarka a cikin zuciyata.
Ni fa na fahimci kaman kishi bake dan damin ki, gaskiyar magana ne.
Abinci ma nan baki kake. Kullum yi aikin ka kenan. Aikin ka kenan.
Inda gaske yake yi, to ya turo iyayensa.
Ni ɗin nan da kake gani, to ko ni zan iya taimaka maka da komai kai aure. Amma haka kurin baka da siye, baka da sayarwa, baka da aikin fari, baka da na baki. In daure gindi kai aure? A'a. Ka wahal da 'yan mutane? A'a.
Wato aikin ka fi son Hamida da aikin ka.
Sosai ma.
Ka fi son Hamida da aikin ka.
Da ihu.
Ina. Kar ka ƙara zuwa mu shago. Ina. Ina.
To dama an gaya maka wannan aiki ina yin shi ne akan san raina. Dama ina yin sa ne akan bani da yadda zan yi. Ni so nake in samu aikin da zan samu manyan kuɗaɗe, ba wannan aikin ba.
Duk abin da Allah ya rubuta, babu wani mahalukin da ya isa ya canja.
Umma, dan Allah ki ma Abba magana da ya je gidansu ya musu magana su yadda ai wannan auren.
Hamida, ni ne zan ce. Kin san ban isa in tursasa iyayen yaron nan in ce lallai su matsa ɗan su ya aure ki ba. Kin san ba zai yiwu ba.
Idan har za ku yarda kuma ku bani haɗin kai, to ina tabbatar muku hanyar samun kuɗi mai sauƙi ne. Kun yarda?
Ni dai na yarda.
A na yarda, mun yarda.
Wani duk wanda aka taɓa na wani abu nasa, za a san cewa an taɓa mai kuɗi.
Akwai wani Alhaji a unguwarmu, yana da kuɗi sosai.
Ɗanka Haidar yana hannunmu.
Haidar.
Kuma muna buƙatar fansa daga wurinka na naira miliyan 10.
So Siyama tana wurin mu.
Tana.
Ba kuma za mu baka ita ba sai ka ba mu naira miliyan 50. Miliyan 50.
Naira miliyan 50? Alkuran ban da ita. Jaka 50 ma wahala take mun yanzu. Dama zamanta a gurin bukatan ma ne fura mata amfani. Yawwa, na yi munna da haka. Ko ado uku ko bakwai ba zan ba. A katta. Aka ɗauka magana me take mun?